Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin mu. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application wanda zai taimakawa dukkanin wani wanda wayar shi take bashi matsala a ɓangaren volume. Zaka wani lokacin kana da waya babba amma kuma ba ta yi ma abin da kake so, ko kuma lokacin zaga speaker wayar ka ta samu matsala, idan ka kunna waƙa ko ka kunna wani abu ko kuma kana waya, zaka ji wannan wayar taka ba ta yin ƙara kuma speaker ba ta baka abin da kake so. Akwai wanda ma za ga hasali ko da ya siyo waya, ita wannan waya haka take, ko da ya yi mata duk abin da zai mata, ko da ya goge dukkanin wani speaker, ko in ce ko da ya goge dukkanin wani datti da yake a cikin speaker nan, wannan volume ɗin ko in ce wannan wayar tashi ba ta bashi abin da yake buƙata na murya ba. So yau na kawo muku wata hanya wadda aka iya amfani da ita, ko da a ce idan wayar ka haka take ko kuma ta yi ma haka daga baya, za ka iya setawa. Bayan ka seta, za ta baka dukkan wani abu da kake buƙata ɓangaren idan kuna yin waya, ko kuma ɓangaren idan ka kunna wata waƙa, ko kuma idan ka kunna karatu. Saboda haka wannan hanya na kawo ta ne domin dukkanin waɗansu masu amfani da ƙaramar waya da kuma wanda idan suna amfani da babbar waya daga baya wayar su ta daina yin ƙara ko kuma ya ce ta daina ba su muryar da suke buƙata. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan chatting da kake yi. Na gode. Farko za mu yi amfani da application ne kamar yadda muka saba yin dukkan wani darasi da muke yi. Sannan kuma zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun. Bayan kun duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa link ɗin, zai kai kayan da application ɗin yake, sai ka download na application ɗin. Don kuma ka duba duka gurare biyun ba gani ba, zan shiga Play Store. Bayan na shiga, zan nuna muku suna application ɗin da kuma yadda ku ɗauko application ɗin. Bayan ka shiga Play Store, za ka yi searching na application mai suna Volume Booster. Bayan ka rubuta sai ka yi searching. Bayan ka yi searching, za ka gansu da yawa. So amma ni wanda zan amfani da shi shine wannan na farkon nan. Amma duk wanda ka ɗauko ka amfani da shi, shi ma zai iya ma. Amma ni wanda zan yi amfani da shi kuma zan nuna muku kuma wanda na yarda da shi shine na farkon nan. Saboda haka sai ka shiga sai ka download ɗinsa, sannan kuma sai ka haddace logon sa. Bayan nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga ina yin amfani da shi wani lokacin idan ina so in kunna karatu, ko kuma idan ina so in kunna waƙa, ko ina so mu yi waya, zan ji wayar ta ba ta bani murya da nake buƙata, sai na amfani da wannan abun. So saboda haka ku taɓa sai ku download na application ɗin. Bayan ka gama download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Kana buɗe application ɗin kamar haka, zai nuno ma nan, to sai ka taɓa OK ɗin nan. Taɓa OK, shikenan application ɗin ya kunna kan wayarka. So abubuwan da aka yi masa wanda zai zauna kan wayarka shine aka amfani da wannan alamar kamar ta wajen ƙaro volume ɗin nan. Kana janyowa, idan ka janyo saman nan, za ga a nan ya nuno ma "Voice is on" ɗin nan. So bayan nan, abin da za ka ƙara yi shine a gefe za ga alamar setting, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa zai nuno ma nan. So bayan ya nuno ma haka, sai ka taɓa setting ɗin nan. Kana taɓa zai ƙara nuno ma nan, ka taɓa show volume control ɗin nan, sai ka cike wajen nan. Kana taɓa za ga ya cike. So bayan ya cike, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, kamar yadda kuke gani, shikenan ka riga ka saita application ɗin. So abin da ya sa ya nuno min nan, saboda na riga na kunna application ɗin. Yanzu misali, idan kana so kai waya kuma ka ji murya wadda kake buƙata, ko kuma idan kana so ka kunna karatu ko kana so ka ji waƙa, to da zarar ka shiga wannan music ɗin, ko wance da zarar ka shiga wannan waƙar ko wannan karatun, ko kuma da zarar ka yi ƙoƙarin kiran mutumin, to sai ka kunna wannan application ɗin. Kana kunnawa za ka amfani da wannan alamun. Kana kunna wannan waƙar ko kuma kana kunna wannan karatun ko kuma kana yin wannan kiran, sai kunna application ɗin. Kana kunna application ɗin, sai ka amfani da wannan volume ɗin nan, za ka ƙaro shi ko kuma za ka rage shi. Misali kamar yadda kuke gani, na shiga cikin music, ko in ce na shiga cikin waƙoƙi, to sai ka kunna. Bayan ka kunna waƙar, sai ka janyo saman kan wayarka. Kana taɓa sai ka janyo, to za ga wannan rubutun volume booster ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa za ga wannan alama ta fito. So a nan sai za ka yi amfani da ƙarowa da kuma ragewa. A nan da zarar ka kunna ko kuma da zarar ka yi ƙoƙarin kira, za ka yi amfani da ƙarowa da kuma ragewa. Misali, Kamar yadda kuke gani, za ku ji waƙar ta ƙara yin ƙarfi fiye da yadda nake amfani da shi a cikin wayar. Amma kuma shawarar da zan baka, wajen da aka rubuta boost ɗin nan, wannan alama ta ƙasa kenan, kada ta wuce 40, ka bar ta iya 40 zuwa ƙasa, saboda idan ta wuce 40 za ta iya ɓata ma kan ƙarfin speaker wayarka. Saboda haka wannan hanya za ta baka dama ka amfani da volume ɗin da kake buƙata wajen jin waƙa ko wajen jin karatu ko kuma wajen kiran waya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na liking, sannan kuma na share.